بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا في الظفر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Mun gode wa Allah sarki Ar-Rahman Ar-Rahim, Malikal Mulki Zul Jalali wal Ikram, da ya tara mu a wannan zawiya mai albarka, zawiyanmu na Sheikh Abagoni, wanda za mu ci gaba da karatunmu na Jawahirur Rasa'il na Shehu Ibrahim. Wannan karatun yana gudana ne a ƙarƙashin jagorancin Halifa Ibrahim Sheikh Abagoni. Yau bayan ɗaukan hutu mun zo za a fara karatu, insha Allahu za mu ci gaba da karatunmu. Yau za mu shiga wasiƙa a cikin Jawahirur Rasa'il, wasiƙa na biyu. Shehu Ibrahim yana cewa: Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah, alladhi ja'ala mutaba'ata awliya'ihi falahan wa salaha. Shi Allah ya sa bin waliyai, shi in an ce wannan wali ne, ko ta yaya in ka bi shi, to cikin biyu za ka samu fala, riba, rabo, da kuma salah, kuma za ka samu kyakkyawan makoma ga lahira. Wa mahabbatuhum wa tazimuhum wa imtisal awamirihim ribhan wa naja. Kuma mun gode wa Allah da ya sanya soyayyen waliyai da kuma girmama waliyai da bin umarnin waliyai riba da kuma naja, kuɓuta da hallaka. Wa salamani ala sayyidil kaunaini alka'il, kuma muna yi wa shugaban halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewa: buniyal islam ala khamsi kawa'idin shahadatani. Allah ya gina addinin nan bisa ga abubuwa guda biyar: shahadatu an la ilaha illallah wa ikamil khams, da kuma sallah, sayar da sallah lokaci biyar, da azumi, da zakka, da hajji ga wanda yana da ikon zuwa. Wa radiyallahu an khalifatihi alal itlaq alqa'il, kuma muna godewa halifan nan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam alal itlaq, shi Shehu Tijjani halifa ne a zahiri da batininsa dukka, ya gaji kakansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani yana cewa: "Idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fama wafaka fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu." Duk in kun ji wani zance, in an ce ni Shehu Ahmad Tijjani na fada, ko wannan zancen ku auna shi da mazaunin shari'a. Duk abin da ya yi muwafaka na shari'a ku ɗauke shi, duk abin da ya yi mukhalafa ba ni na fada ba, mutane ne suka yi min kage. Duk komin yayin da in ni Shehu Tijjani, in kun ga na faɗi zance, to ina da hujja a cikin Kur'ani, ina da hujja a cikin hadisi, ko kuma kakana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zan tambaye shi ya gaya mun duk abubuwan da in mashakil ne irin na mutane, Shehu Tijjani yana tambayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Misali, akwai hadisi na Annabi Isa in ya sauka, hadisai guda biyu, ɗaya ya ce in ya sauka zai shekara guda 7, ɗaya kuma in ya sauka aka ce zai shekara guda 40. Kuma hadisai dukka biyu sahihai ne, dukka biyu kuma manzon Allah ne ya fada. To malamai na farko muhaddisun, Allah ya kara musu yarda, sun yi ijtihadi, sun yi ijtihadi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Shehu Tijjani da aka tambaye shi sai ya ce mai sauƙi, bari in tambaye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba a bacci ba, a bayyane. Shi ya ma Shehu Tijjani yana kallon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a bayyane. Wa kana yara nabiyya fi hali yakzatin wa laysa yaghibu anhu miqdar tarfatin fa yas'aluhu an kulli shay'in yuriduhu fa ya rabbi warrisni makama khalikati. Shi Shehu Tijjani ko yaushe a lokacin ba tsakaninsa da ma'aiki ba hijabi, yana kallon ma'aiki a zahiri. Kuma shi kallon ma'aiki ga duk wanda zai inkari, dama Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim ya ce duk wanda yana inkarin wai ba a kallon ma'aiki, to alimna annahu laysa min ahlihi. Kawai wannan ma ya nuna kai ba ahalinsa ba, baka bi hanyan ba da yake mazaje suna kallo tun daga kan sahabbai, tun daga kan Ummuna Salma, ita ne mace na farko bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tana duban abin nan nasa mukullin a mudubi, sai ta ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka sai na Usman lokacin da zai wafati ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a zahiri ba a bacci ba. To kaga wannan duka haka malamai, hatta Suyuti ya rubuta littafi tabbatin cewa kallon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za gan shi a zahiri, wannan ba abu ne ba komai ba. Shehu Tijjani yana kallon ma'aiki, yana tambayan ma'aiki. Kuma shi Imam Suyuti ya ce ni ɗin nan lokacin da wani ya nemi ya ce, Imam Suyuti, mun ga sarakuna suna girmama ka, to abin da muke so da kai ka rubuta ma sarki da Allah ya taimake ni akan kaza da kaza da kaza. Ya ce kai, ni ɗin nan su ne suna girmama ni, amma yanzu na daina, ina nisanta da su, ba komai ba ne, na fara hidiman hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ina roƙon, ina yi wa manzon Allah salati salati, har ina gan shi a bacci kullum, in na gan shi a bacci, har ya zo yanzu kam ina kallon shi a zahiri ma, kuma ina tambayansa, kuma na ga ra'aitu rasulullahi wa safatuhu fil kahira, kuma mun sha gaisuwa da shi a masallacin na Kahira ɗin nan, kullum ina gaisho da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ina irgawa. Lokacin da ya rubuta wannan wasiƙa, Imam Suyuti ya ce yana irgawa so 75 ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ganin ma'aiki ba abu ne duk wanda ya ce bare gani ba, ko wanda baya gani a bacci, to salatinsa ne ya yi ƙarami. In dai salatin ka yayi yawa, za ka ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce annal wazna bi mizani shari'ati min amalil ulama'i wa laysa min amalil juhal. In an faɗi zance, in an ce an faɗi Shehu Tijjani ya faɗi zance, ko ni Ibrahim, in kun ji zance in na faɗa, to ku auna shi da a mazaunin shari'a. Annal wazna bi mizani shari'ati, kai a ɗauki zancenmu a auna shi da mizani shari'ati, min amalil ulama'i, aiki ne na malamai, walaysa min amalil juhal, ba aiki ne na jahilai ba. Izan in dai haka ne, la uzra litijaniyi, kai mabiyanmu, kai batijani, mu ba mu yafe maka ba, ba mu yi maka izini ba fil jahali, ka zama jahili. A'a, duk abin da muke so, duk abin da za mu fada, ka ga in mun fada, ka san wajen da muke nufi a cikin hadisi, ka san kuma wajen da muna nufi a cikin Qur'ani. Shi yasa izan in dai haka ne, la uzura litijani, ban yi wa batijani uzuri ba fil jahali, ya zama jahili, ko fi adami ta'allumi, ya kasance baya karatu. A'a, duk wanda yana bina ya kasance yayi karatu, ya san duk abin da muke fada Kur'ani ne da hadisi ne. Tarikanmu ussisa bi sunnati wal furkani. Duk abin da muna fada Kur'ani ne da hadisi, ba ma fada zance kharijul Qur'an da kharijul hadis. Shi yasa mu mabiyanmu ya an umarce mu mu yi karatu, kar mu zama jahilai. Duk abin da in an yi mana ishara, shi yasa Shehu Ibrahim yana cewa asig bi isharati, asig bi isharati, in na yi ishara ka gane manufana, akwai a hadisi, akwai a Qur'ani. Shi yasa a cikin Ruhul Ladab Shehu Ibrahim yana cewa labudda an tukaddima ta'alluma fa kulli shir'atil ilahi muhkima. Labudda kai mabiyana ne, an tukaddima ta'alluma, ka je kai karatu tun daga farkon ilimi, tun daga Lahadari ka kai ka je ka kure ka san fikihu, tun daga kuma ƙananan littattafai na luga ka je ka san su, tun kuma littafi na tasawuf ka je ka san su, musamman ma Ruhul Ladab ɗin nan da Yakutatul Farida da har Jawahirul Ma'ani. In ka gani wani bare zo ya rude ka ba, ya ce maka kaza, ya ce maka kaza, ya ce maka kaza. A'a, duk abin da shehunai suke fada, duk ko wasiƙa za su rubuta, yana daidai a cikin Kur'ani, yana daidai a cikin hadisi. Shi yasa kullum maulanmu Sheikh Abubakar Miskin yana cewa ko wasika ne in zan rubuta sai na yi tunani, na ga ina da madogara a cikin Kur'ani, na ga ina da madogara a cikin hadisi. Ba na rubutawa ko wasika in zan rubuta sai na tabbatar ina da wata madogara. Gobe a kiyama in Allah ya tambaye ni, wannan wasikan nan wanda ka rubuta wa wane, menene hujjanka? Zan iya ba da hujja a cikin hadisi, a cikin Kur'ani. Shi yasa mu ma mabiyanmu, mabiyansu, mu kasance mu yi karatun nan. In baka yi karatu ba, ba za ka gane abin nan nasu ba, koyarwar nasu ba. Shi yasa Shehu Ibrahim yana ya kawo wannan zancen, iza samitum anni, zancen Shehu Tijjani, in kun ji wani zance in ni Shehu Ahmad Tijjani na fada, ku auna shi a hadisi, ku auna shi a Kur'ani da hadisi. Amma ba'du, bayan haka, famin katibi ismihi ila kafati ahbabihi alqatinin, mutanen da sun zauna a akwai wani gari wanda abin nan Shehu ya yi musu rubutu, alqatinina bijamin, sunan gari ne, daru walidun al'abar Ahmad Karak. Akwai wani babban walihi, babban tsoho ne, Malam Ashek Ahmad Karka. To da shi da Abubakar Butai, da kuma akwai Abubakar ɗan uwan nan nasa, Shehu ya rubuta musu, wa akhuhu Muhammad, da kuma ɗan uwansu Muhammad, da Muhammad, da kuma Muhammad Jukuni wa gairihim. Muhammad Jukuni, in kaga akwai wasiku na Shehu Ibrahim, musamman ma ka san me yasa ne muna karantawa, ka san jama'a duniya ta sani fa, duk abin da Shehu Ibrahim yake fada ba abu ne a boyayye ba ne. Wayannan shine karantarwansa. Kaga wannan wayannan, akwai kuma yanzu ma wata wasikansa wanda an buga shi, sunansa Jawahirul Fardiya. Wasiku ne, littafi ne kamar haka, manya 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 manya, mujalladi guda uku. Kuma akwai kuma wasikunsa daban-daban daban-daban daban da kuma karantarwa. Dukkan menene mutane su sani fa, kar a ce Shehu Ibrahim ya ɓoye wani. Wannan abin da kake karantawa shine da'awansa. Yasa in zaka bibiyan, akwai wasiku da yawa da abubuwa da yawa tsakanin Shehu Ibrahim da Sayyidi Aliyu Sisa. Akwai wasika ɗaɗɗaya ya kai 3000. Wasika daddaya wanda ya rubuta wa Sayyidi Aliyu Sisa, kai abu kaza, kai ba wani fatawa wanda ya nema fatawa a tsakaninsu, wasika ya kai 3000. Shi ma ko buga shi ma ba yi ba. Wayannan duka menene yake nunawa? Yana nuna da'awan Shehu Ibrahim a bayyane yake, ba a ɓoye ba. Kullun kullu wahidin bismihi wa ainihi, khususan umuman wa khususan sinwan Wa ghairi sinwan, kowa da kowa, in ji Shehu Ibrahim, ina mika gaisuwa na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An madadi Maulana Tijani yalihi ilam anna su'al yalihi ilam minna su'al min Allah. Ina mai roƙon Allah tabaraka wa ta'ala an yusliya ahwalana wa ahwalakum wa ma'alana wa ma'alakum. Allah ya jara rayuwarmu, abin nan a halinmu da halinku, da kuma duk abin da muke buri da ku. Wa yarzukuna wa iyyakum halawatul iman, kuma Allah ya azurta ni, ya azurta ku, ya azurta mu gaba ɗaya da ɗanɗanon imani da wasidki fil ubudiyya, da kuma mu kasance ibadanmu in za mu yi saboda Allah da Annabi, wal qiyam bi hukukin rububiyya, da kuma mu sayar da hakkin Ubangiji. Wannan shine karantarwa Shehu Ibrahim. Za mu saya a nan, insha Allahu satin gaba idan Allah ya kai mu za mu ci gaba da wannan a wajen da muka saya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره الدار العظيم. سبحان